الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin kowa da komi, wanda ya sake raya mu ya ba mu iko muka sake halartar wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da karatun Alƙur'ani da kuma ƙoƙarin fahimtar wasu daga cikin ma'anonin ayoyin Alƙur'ani. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya sanya mu dace a cikin karatun da fahimta ta ƙwarai, kuma mu yi aiki da abin da muka fahimta. Allah kuma ya tsare mu daga kuskure, kuma ya kare mu aiki da yin da kuskure ne. A jiya muna cikin aya ta 153 a cikin Suratul An'am, wanda mun fara bayani shi ma lokaci yayi. Yanzu malam zai ƙara karantowa insha Allah, sannan sai mu ci gaba da jawabi gwargwadon abin da Allah ya hore. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
Na'am, wannan ita ce wasiya ta 10. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, wa anna hadha sirati mustaqiman, kuma lalle wannan hanya ta ce guda ɗaya miƙaƙƙa, fattabi'uhu, ku bi wannan hanyar ita kaɗai, wala tattabi'u subula, kada ku bi 'yan hanyoyi ƙanana waɗanda suke rassa ne daga wannan hanyar guda ɗaya. Idan kun bi su, fatafarraqa bikum an sabilihi, to za wannan hanyoyin da kuke za ku bi 'yan ƙanana za su kautar da ku, su raba ku daga bin hanyar Allah, wannan hanyar guda ɗaya miƙaƙƙa. Allah ya ce, zalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. Wannan shine abin da Allah ya yi muku wasici da shi, ya umarce ku ko da kwayi taƙawa. A cikin wannan ayar, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta masa, a cikin tafsirinsa da muke bi ya ambaci wata riwaya, ya ce rawar Daraqutni an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala, ya ce Ad-Daraqutni ya ruwaito daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yarda, ya ce khatta lana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yawman khatta. Wata rana manzon Allah ya zana mana wani layi. Thumma qala, sannan sai annabi ya ce, hadha sabilullah, wannan layin da kuka gan shi na ja shi ya miƙe, to wannan ita ce hanyar Allah miƙaƙƙa. Thumma khatta khututan an yaminihi wa khututan an shimalihi. Sannan sai manzon Allah daga wannan layin guda ɗaya sai ya ja wasu 'yan layuka a dama, ya ja kuma wasu 'yan layuka a hagu, ya jajja su.
Thumma qala, sannan sai ya ce hadhihi subulun. To wa'annan su ne 'yan hanyoyi daban-daban wanda Allah ya ce wala tattabi'u subula. Wannan hanyoyin da Allah ya ce kakku bi su, wa'inda suke daban-daban ba miƙaƙƙen hanyar nan ba, sai manzon Allah sai ya kwatanta su da cewa su ne 'yan layukan nan da aka ja a jikin wannan layin guda ɗaya. Manzon Allah ya ce ala kulli sabilin minha shaytanun yad'u ilaiha. A kowace hanya da ka ganta shortcut ɗin nan, akwai shaidani musamman akan hanyar yake, shine malamin masu bin hanya. Duk wanda ya biyo shi shaidanin nan, shi zai koya mishi hanyar da zai bi ya ɓace. Akwai shaidani a kowace hanya. Thumma qara'a hadhihi al-aya, sannan sai ya karanta wannan ayar: wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Malam ya ce wa hadhihi subul, wa'innan 'yan hanyoyin, ta'ummul yahudiyya, wato sun haɗe da yahudanci, wal majusiyya, da majusanci, wal nasraniyya, da nasaranci, wasa'ir ahlil milal, da sauran ma'abuta addinai daban-daban, wa ahlal biɗa, da kuma mutanen da suke yin bid'o'i, suna ƙirƙiro abu a cikin addini kuma su ce addini ne, alhali ba addini ba ne, wa ahlud dalalat, da wanda suke ma'abuta bata, su akan bata suke, min ahlil ahwa, wanda suke bin san zuciyarsu, wa shudud fil furu, da wanda su a ƙarƙashin abin da ya shafi furu'a, wato hukunce-hukunce na shari'a, ko da yaushe su ra'ayinsu na daban ne, ba su tarayya da jama'a a cikin hukunci. Wa gairi zalika, da wani haka, min ahli ta'ammuqi fil jadal, na daga waɗanda suke zurfafawa wajen jayayya, su duk inda aka nufa sun nemi hanyar da za su yi jayayya da sauran mutane. Wal khawd fil kalimat, da waɗanda suke kutsawa a cikin kalmomi wanda ba su da masaniya a kai. Wa hadhihi kulluha aradatun lizzalali wa madannatun lisu'il mu'taqad. Yace wannan dukkan su suna gittawa su kai mutum ga ya zama ya taɓe, ya zame daga hanyar ƙwarai, sannan abin yakan kai shi ga inda ake zaton zai samu mummuna aƙida. Sai malam ya ce wannan bayanin da ya qala Ibn Atiyya, Ibn Atiyya ya faɗi wannan shi ma kwafo waye. Dhalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. Yace karrar tawsiyata ala sabili tawkid, ya maimaita wannan wasicin dhalikum wasakum bih bayan an faɗa a ayoyin da suka gabata dhalikum wasakum, nan ma ya sake faɗin dhalikum wasakum bihi. Wannan duka ala sabili tawkid, dan ƙarfafa zance. Walamma kana as-siratul mustaqim huwa al-jami'u lit-taklif, kasancewar hanya miƙaƙƙa guda ɗaya ita ce ta tattaro dukkanin shari'a, nauyi na shari'a. Wa amara ta'ala bittiba'ihi, kuma sai Allah madaukakin sarki yayi umarni da abi wannan hanyar guda ɗaya. Wa naha anis subuli sayyi'a, Allah ya hana abi wa'annan yan hanyoyi wanda suke marasa kyau. Khatama dhalika bittaqwa, sai Allah ya kammala wannan ayar da cewa ayi taqwa, allati hiya ittiqa'un nar. Taqwa ita ce mutum ya kiyaye kansa daga shiga wuta. Id man ittaba'a siratahu, domin duk wanda ya bi hanyar Allah guda ɗayan nan, najan najatal abadiyya, ya tsira har abada. Wa hasala ala sa'adati sarmadiyya, ya samu arziki da zaman lafiya shi ma har abada. To wannan ayar da ta yi magana akan cewa wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, aya ce wadda take da ayoyi daban-daban a cikin Alkur'ani wadda za mu iske cewa rarrabuwa a cikin addinin Allah baya kai al'umma a ko'ina sai dai ga halaka. A wata aya Allah yana cewa shara'a lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fi. Kun ga Allah yayi bayanin cewa ya shar'anta addini, kuma sai ya ambata cewa wannan addinin da ya shar'anta yana nan iri guda ne ga wa'annan manya-manyan annabawa guda biyar wanda ake ce ulul azmi. Ƙarshe mai Allah ya ce an aqimu dina, ku tsai da addini, ku tsaya akan addini nan wanda babu canji. Addinin da Annabi Ibrahim ya zo da shi shine addinin da Annabi Musa ya zo da shi, shine addinin da Annabi Isa ya zo da shi, shine addinin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi. Duka Suna kira ne zuwa ga cewa anu'budullaha wajtanibu at-taghut. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. Dukkan su sun zo ne da addini na a kadaita Allah, cewa Allah kadai ake bauta mawa. Wannan addinin baya canjawa. Sannan kuma al'amarin da ya shafi kyawawan ɗabi'u ba sa canzawa daga wani annabi zuwa wani annabi. Dukkanin hukunce-hukunce na asali ba sa canjawa, da abin da ake masu wahayi baya canjawa. Inda canji yake shine na halatta wani abu ko haramta wani abu, saboda Allah ya ce likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Sai kaga wani annabin an halatta masa kaza, wasu kuma an halatta masu kaza. To amma me aya take nunawa? Addinin Allah ba shi da buƙatar me canji. A zo a ce wannan addinin ana bauta ma Allah shi kadai, wani addinin kuma a ce ana me? Ana bauta ma Allah tare da wani. Babu. Kowa da ya zo akan tauhidi yake. Da haka duk wanda ya kauce ma tauhidi to ya kauce wa addinin Allah. Shi yasa irin wannan kira na abauta ma Allah shi kadai, sai Allah ya ce kabura alal mushrikina ma tad'uhum ilai. Su mushrikai masu shirka wanda sun ki tsayawa akan addinin na gaskiya, to duk sanda aka kira su zuwa ga gaskiyar to an takura su. Sai Allah ya ce wannan abin yayi musu nauyi. Da zaran ka kira mai shirka cewa ya daina shirka, sai ka takura shi. Kuma hakan za a yi saboda shine kadai tsira, mai rabon ya tsira sai ya tsira. Irin wannan shirka tana shiga cikin al'umma kuma ta zauna, kuma wannan shirka ita ce ke kawo rarrabuwa a cikin al'umma. Duk sanda aka ce ga al'umma tana akan addini, in ga ta rabu to shirka ne da san zuciya ke shigowa a ciki, sai ga an samu rabuwa. Kuma wannan rabuwai ba ta zuwa mafi yawanci sai wa'inda take zuwa mawa suna da ilimi akan sun san gaskiyar, da gangan ake kaucewa don a samu rabuwar kai. Allah ya ce wa ma tafarraqu illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum. Basu rarrabu ba akan addinin Allah na gaskiya, ba su ƙyale shi ba sai bayan suna da ilimi na haƙiƙa akan cewa Allah kaɗai ake bauta mawa, ba a yin shirka, ba a haɗa Allah da kowa a wajen bauta. Amma me yasa suke yin wannan? Dan zalunci. Zalunci, su ɗora bauta inda bata dace ba. Allah kaɗai ya cancanta a bauta masa. Daga sanda aka ɗauki wannan bautar ana yi ma wani Allah ba Allah ba, menene? Kaga zalunci. Shi yasa al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Allah ya gargaɗe mu yace wala takunu kalladina tafarraqu واختلفوا min ba'di ma ja'ahumul bayyinat wa ulaika lahum azabun azim. Allah ya ce kada ku kasance kamar waɗanda suka rarrabu a cikin addini na asali, suka bi son zuciyarsu, kada ku yi haka. Su wa'incan sun saba ne bayan ayoyi bayyanannu sun zo masu. Da suka saba sai Allah ya ce wa'innan suna da azaba mai girma. Ashe mutum yana akan addini na ƙwarai ya kuma canja ya koma kame-kame ko ya koma bin son zuciyarsa, to kun ga wannan ya shiga wani layi. Irin wannan sassaɓawai da kama wani abin da ba shi bane addinin na asali shine ya kai ga Yahudawa su da kansu da Nasara, duk da akan barna suke, amma sai barnar ta kai ga sun kasu kashi-kashi da yawa. Sun kasu har kashi 70 da nawa? Da ɗaya. Manzon Allah ya ce sun kasu kashi 71. Ku kuma wannan al'umma za ku kasu kashi nawa? 73. Sai aka ce to kada mu karkaso. Duka kuma 73 nan, 72 duka 'yan wuta ne, kashi ɗaya ne aljanna. An tambayi manzon Allah su waye wannan kashi ɗayan, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce su ne aljama'a, su ne wanda suke akan addinin da manzon Allah ya zo da shi. Su ake nufi da aljama'a, wanda ba su rabu da abin da manzon Allah ya zo da shi ba. Rarrabuwar kan nan ba ta kai mu ko ina face ta ruɗa al'umma. Sai kaga wannan ya bi ra'ayinsa, wancan ya bi ra'ayinsa, wancan ma ya bi ra'ayinsa, ƙarshe kuma su a zo a samu matsala. Bayin Allah na ƙwarai, Allah ya siffanta su da cewa munibina ilaihi wattaquhu wa aqimus salata wa la takunu min alladhina farraqu dinahum wa kanu. Allah ya ce kada ku zama daga cikin suwa mushrikai. Su ne suwa mushrikan?
Min alladhina farraqu dinahum, wanda suka rarraba addinin su, wa kanu shi'a, suka zama ja ƙungiyoyi daban-daban, kowanne da san zuciyarsa. Kullu hizbin bima ladaihim farihun. Kowa yana alfahari da ɓangarensa, yana cewa shi yake akan daidai. Ku duba hatta karan da ake tsakanin Yahudawa da Nasara. Wa qalat al yahudu laysat an nasara Wa qalat an nasara laysat al yahudu ala Sai Allah ya ce wahum yatluna alkitab.
على شيء. شيء.
Kowa ƙoƙari yake. Me yasa suka rarrabu daban-daban? Saboda san zuciya ne ya kai su zuwa ga wannan rabuwar. Allah Maɗaukakin sarki ya kira mu al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, hatta a cikin abin da muke na addinin mu da mu'amalan mu gaba ɗaya, sai Allah ya ce mana kada mu saba da rabuwar kai. Idan an shigo cikin al'amura, in ce ni daban, wancan daban, wancan daban, domin wannan shi zai kai mu ga in bi son zuciyata, wancan ya bi son zuciyarsa, wancan ya bi son zuciyarsa. Shi yasa a shari'ar da manzon Allah ya zo da ita, mutum biyu laifi ne su yi tarayya ba a nan ɗaya ya zama shugaba ba. Dole a cikin al'umma sai an samu shugaba guda ɗaya wanda shine babban shugaba a ƙa'idar shari'a musulunci, dan kada kowa ya bi son zuciyar shi, face ya zama an samu haɗin kai. Idan ku biyu kuka zauna, to sai an samu ɗaya ya zama shugaba. Ba a cewa wannan shugaba ne, wannan ma shugaba ne. In an yi haka, to za a samu son zuciya, wannan zai balle, wannan ma zai balle. Sai aka ce dole ya zama akwai shugaba guda ɗaya dan kada dan a kauce wa mai rarrabuwar kai. Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ku yi riko da igiyar Allah baki ɗayan ku, kada ku rarrabu. To wannan rarrabuwa da ake magana, rarrabuwa ce ta asalin addini. Kada ya zama wannan ga abin da Alƙur'ani shine littafin su, wasu kuma su ce su ba su yarda da Alƙur'ani ba, ko wasu su ce suna nan sun yarda da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wasu kuma su ce ba su yarda ma da hadisan ba. Wannan shine rarrabuwa na asali. Wannan shine duk wanda ya zama bai imani da Alƙur'ani ba, bai imani da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ba, to wannan ya kauce ma abin da manzon Allah ya zo da shi. Domin manzon Allah bai bar duniya ba sai da ya bar mana wasici cewa mu riƙe Alƙur'ani, mu riƙe sunnarsa. To wasu sai su zo sai su riƙe wani ɓangaren, sai su ƙyale wani ɓangare. Sanda suka kama wani ɓangaren suka ƙyale wani ɓangare, kaga wa'innan sun bi son zuciyarsu, sun rabu da al'ummar musulmi. Ita al'ummar musulmi aljama'a tana nan akan abin da manzon Allah ya zo da shi. Irin wannan rarrabuwar ba ta shafi rarrabuwa ba na wato hukunce-hukunce na furu'a, na a ce kaza kaza ne ko ba kaza ba ne, matuƙar bai shafi asali ba. Kamar saɓanin da ake samu a ce misali za ka yi kaza a lokaci kaza ko ba za ka yi kaza ba a lokaci kaza, wanda bai shafi aƙidarka ba. Saɓanin da ake samu na hukunce-hukunce, ina tsammanin an fahimce ni. Bari in ba da misali. Yanzu sai wani sai a ce yadda za ka yi sallar dare kaka wuce raka'a 11, kamar yanzu muna cikin lokacin tarawih. Saboda manzon Allah akwai hadisi cewa bai wuce raka'a 11 ko a Ramadan ko ba a Ramadan ba. Sai kuma wasu su ce ai an tambayi manzon Allah ya matsayin sallar dare, sai manzon Allah sai ya ce sallar dare shine raka'a bibbiyu za ka yi ta yi, in ka ji tsoron asuba sai ka yi wuturi. Sai su ce to ai da ya ce raka'a bibbiyu bai faɗi iyakarta ba, kuma ba cewa yayi in ka ji tsoron menene, in ka ji tsoron ba za ka yi wuturin ba, sai ya ce in ka ji tsoron menene kenan asuba za ta keto. Sai suka ce to kaga asuba ne ya ambata, da haka raka'a bibi na nawa za ka iya yi har zuwa asuba? Sai suka ce to a nan wurin ƙarƙashin fahimtar su shine za ka iya yin fiye da 11. Haka fa malaman masu ke akan wannan fatawa da na baku. Sai dai su kansu masu cewa za ka iya yin fiye da 11 sun ce 11 da shi ya fi. To misali a wannan saɓanin da ake, kaga ba za a gushe akan wannan saɓanin ba. Sahabban manzon Allah su da kansu suna da irin wannan saɓanin, amma bai sa wani ya kalli wani a matsayin kafiri ko wani ya kalli wani a matsayin wanda yake ba akan addini yake ba. Misali akwai fatawar da Abu Huraira ya taɓa badawa cewa duk wanda ya wayi gari, duk wanda ana azumi ya wayi gari akwai janaba a jikinsa, bai yi wankan janaba ba har alfijir yake, to ba shi da azumi.
Aka ce mishi wannan fatawar taka ta saba da fatawar Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu anha. Aka tafi da shi, aka je aka tambayi Aisha, ta ce a manzon Allah ma alfijir na ketowa yana cikin janaba, sannan ya wanka, sannan ya yi sallah. Kaga wannan sabanin da aka samu kafin a zo a warware shi, kaga ana samun shi na hukunce hukunci. Abu Huraira da wani hukunci, hadisin da ya zo cewa in ka wanke hannunka, duk gwargwadon inda ka wanke, gwargwadon hasken da kake da shi a ranar alkiyama. Shi in ya zo nan bai tsayawa a nan, sai ya wuce. Har yana cewa gwargwadon inda ruwa ya te, gwargwadon haskenka. Da haka shi in ya zo sai ya wuce. Amma da ya fahimci shi kaɗai ke da wannan fahimta, bai yin alwalan gaban mutane, saboda shi hasken yake nema. Irin wannan saɓanin ba shi ake nufi da cewa al'umma ta rabu kashi-kashi ba. Irin wannan saɓani na hukunce-hukunce, wannan har yanzu al'umma ɗaya ce. Wani saɓani ne wanda yake zai kai ga cewa al'umma ta rarrabu? Shine inda aka saki asali. Kamar yanzu wasu kaga suna cewa ba su yadda ma da hadisan manzon Allah ba gaba ɗaya, ba su yadda ba. Wasu ma suna cewa shi kanshi wannan alƙur'anin ba su yadda da shi ba, akwai asalin alƙur'anin na nan tahe, wannan ba su yadda da shi ba.
Wannan shi ne aiki.
To kaga wannan rarrabuwa ne. Sannan su duk waɗanda suka yi wannan magana, su kuma ƙarƙashin su sun karkasu kashi-kashi. Amma da jama'a za su zo, sai a ce wa'innan jama'ar 'yan unguwa kaza ne, sunansu 'yan unguwa kaza, amma suna kira ne zuwa ga Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Sai a ce ga wasu jama'a can su ma sun yi tasu ƙungiyar, sunansu 'yan unguwa kaza, su ma akan me suke kira? Suna kira ne zuwa ga Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Yanzu ƙungiyoyin daban-daban ne ko guda ɗaya ce? Manufar su fa To wannan ba rabuwa ba ne.
ɗaya ce.
Kun fahimci wannan? Wannan ba rabuwar kai ba ne. Idan an samu jama'a dukkan su aikin su iri guda, ina rabuwa za ta zo? Ya zama wa'innan sun ce a riƙe sunnan manzon Allah, wa'innan kuma sai su ce a'a, banda ta manzon Allah, a ƙara da sunnan wani a haɗa. Ya ce a'a, ba za a yi ba, domin mu cewa aka yi mi riko da sunnarwa manzon Allah, cewa alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa ar-rashidin. Sunnar halifofin nan guda huɗu da aka yi magana, sunnar su sunnar manzon Allah ce. Manzon Allah ya ba da shaida a kansu cewa ba za su yi son zuciyarsu ba ne. Da haka duk abin da ya zo, kaga za a bi sunnar manzon Allah. Sai wasu zo su ce ba za a bi sunnar manzon Allah. To sunnar wa za a bi? Tasu. Sai a ce nan kun rabu da jama'a, domin su jama'a na musulmi suna nan akan Alkur'ani da kuma sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Daga cikin abin da ke kaiwa ana samun wannan rarrabuwar kan har abin ya tsananta, ai shine maganar shirka. To abin da ke kai shi ƙololuwa shine wajen neman duniya, neman duniya da neman wato ɗaukaka da neman wasu abubuwa waɗanda suke mutum yana alfahari da su, wanda galibi wannan akan yi amfani da bokaye don a sami irin wa'innan. Su kuma bokaye shi yasa dama layin mushrikai suke, saboda su bokaye suna yin abunsu ne ta hanyar da ya zama ya saba ma shari'a gaba ɗaya, inda addinin musulunci ya nufa, inda suka nufa daban. To sai kuma wasu mutanen su zo su ce suna nan akan addini, amma kuma suna tare da wa'incan. Kaga wa'innan su ma sun rabu da jama'an musulmi, domin ba yadda za a yi ka zo ka ce kana musulunci kuma kana kafirci. In dai ka haɗa biyu, to musulunci babu ruwan shi da kai. Ba a yi wa musulunci, ba a malaji da musulunci, ko ka yi shi zalla ko kuma ba ka tare da shi. Wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Wannan bai yiwa a cikin addinin musulunci. Da haka duk wanda ya koma ɓangaren bokaye, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, dan a nuna cewa yana nan akan addinin Allah, me Allah ya ce game da shi? Fadhakkir fama anta bi ni'mati rabbika bikahinin Wala majnun.
wala majnun.
Sai Allah ya kore mishi magana bokanci, cewa ka tunatar, kai wa mutane wa'azi bisa ni'imar da Ubangiji ya maka, kai ba boka ba ne, kai ba mahaukaci ba ne. Kaga wannan bokancin yana kauda mutum daga asalin addini. Shi kuma manzon Allah shine Allah ya aiko da asalin addinin, shine wanda Allah ya aiko da asalin addini. Da haka sai Allah ya kore mushi wannan bokanci. Shi yasa hatta abin da ya shafi Wato dukiyar da take ta wajen boka, wadda ya same ta ta hanyar bokanci, haram ne wani ya ci. An ce akwai Sayyidina Abubakar yana da wani yaro wanda yakan yi aiki. In yi aikin nan ya samu wani abu, yakan kawo mushi sai ya ci. Ka san na ƙasa da kai ya dan kawo maka wani abu na kyauta akwai daɗi. Wata rana sai ya kawo mushi wani abu sai ya ci. Sai yake ce mushi, ka san ko wannan abu da na kawo maka me ya faru? Sai na Abubakar ya ce a. Sai ya ce a lokacin jahiliya akwai wani mutum da na yaudara, na yi mushi bokanci na ƙarya, shi ne bai biya ni kuɗi ba sai yanzu ya ganni ya bani. Kuma ya ce ban san komai ba, kawai na yi haka ne don in samu kuɗi, amma bai biya ni ba sai yanzu. Shine da ya bani na ga sun ɗan samu, shine da ɗan sayo maka wannan. Sai na Abubakar ya ce shine ka bani? Sai na Abubakar ya sa hannunsa a baki sai da ya yi amai, saboda bai halatta ya ci dukiyar da aka samu ta hanyar shirka ba. Kaga duk irin wa'annan hanyoyin, yanzu kalli yadda mutanenmu idan suna da wasu buƙatu daban-daban, misali wa'inda suke akan shugabanci su ne ya kamata mu fara kallo, saboda matsalar ta ɗan fi yawa. Sai a ce gashi mutum yanzu ya samu wani shugabanci na al'umma, kafin ya samu bawan Allah ne, da shi ake sallah da jama'a, yana cikin jama'a lafiya lau, kila ma jama'an suka ga dacewa suka ce bar a zaɓe shi ya zama shugaba. Wai sai bayan ya zama shugaban sai kuma a zo a ce mishi in baka tashi tsaye ba, ba za ka ɗore akan shugabancin ba. Da zaune yake ya samu shugabancin? Da ya aka yi samu? Sai ga mutum ya kauce ya fara bin bokaye. Su wa'innan bokayen daga cikin abubuwan da suke bi na tsari, Allah ya ba mu labarin sai ce hal unabbi'ukum ala man tanazzalu shayatin tanazzalu ala kulli affakin athim yulquna as-sam'a wa aktharuhum Su shidanu suke suna saukan mabokaye ne, in kuma suka zo ƙarya suke masu.
كاذب.
Shi yasa sai dai tuna Aisha wata rana take cewa manzon Allah, manzon Allah, to ai bokaye an ce suna faɗin abu kuma sai muga abin ya faru. Sai ya ce i shedaninsu da suke sato ji, in suka sato ji sai su gaya ma shugabansu su bokayen, in suka gaya mushi abu ɗaya sai su haɗa da ƙarya 99 akan kowace gaskiya ɗaya. Shi yasa da ka zo boka dabarar da yake maka, wani abin da ya sani wanda kake za ka yi mamaki, shi kaɗai ya sani, da ya gaya maka shi kaga ya saya imaninka, yana saya imaninka, daga nan kuma sai ya ci gaba da ƙona ka da wuta. To irin wannan duk yana daga cikin matsaloli wanda yake ya shafi al'amari na kauce ma addini. Yanzu wanda suke bin bokaye yanzu suna cikin wanda suke akan addinin Allah na ƙwarai. Idan Allah ya kai mu gobe akwai ƙarashin bayani akan yadda za mu fahimci wannan bokancin yana daga cikin shirka wanda Allah ya ce mana mu tsaya akan tafarkinsa guda ɗaya, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u wa la tattabi'u subula. Yan hanyoyin su ne muke bayani yanzu. Wannan bokancin yana taimakawa a bin wa'annan hanyoyin na shedanci. Dama mun karanta hadisin cewa a kowace hanya da Allah ya ce kada mu bi akwai shedani guda ɗaya da yake kira. Shi yasa muka ɗauki wannan bokancin don mu ƙara faɗaɗa al'amari. Idan Allah ya kai mu gobe, saboda lokaci yanzu za mu faɗaɗa mu ƙara fahimtar wa'annan hanyoyin dukkan su na sharri ne kuma wuta suke kaiwa. Allah ya tsare mu, Allah ya sa mu gama lafiya.
Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allah shi amshi ibadanmu, Allah ya gafarta mana kurakuranmu. Wannan azumi da muka fara yau, Allah ya kaddara mun kai na 10. Allah ka sa albarka ka karɓa mana. Allah ka gafarta mana kurakuranmu. Sauran abin da ya mana saura, Allah ka sa muna daga cikin waɗanda za su azumce shi har zuwa ƙarshe. Kurakuran da muka yi, Allah ka yafe mana. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Allah ka zaunar da arewacin Najeriya lafiya. Allah ka zaunar da Katsina State lafiya. Allah ka zaunar da Karaduwa lafiya. Allah ka zaunar da area mu lafiya. Allah ka zaunar da local government ɗin mu lafiya. Allah ka zaunar da angoyin mu lafiya. Allah ka zaunar da gidajen mu lafiya.
Allah, duk wani azzalumi, namiji ko mace, dare ko rana, dabbobi da manya da ƙanana masu cutawa, Allah ka kare mu. Wannan damana da muka fuskanta, dukkan alkhairin da ke cikinta Allah ka sada mu da shi. Allah ka tsare mu daga dukkan fitintunu. Allah, duk wani mai buƙata, ƙarama ko babba, dare ko rana, Allah ka biya masa. Allah ka gafarta mana kurakuranmu. Yan kasuwanmu manya, Allah ka ƙara masu jari mai albarka. Allah ka tsare masu dukiyoyinsu daga barayi da 'yan 419 da gobara. Waɗanda Allah ka jarraba a cikin wannan lokaci na ƙonewar dukiya, Allah ka maida masu. 'Yan kasuwanmu ƙanana, Allah ka zama jarinsu albarka. Wanda baya da abun yi, Allah ka hore masa. Wanda bai da muhalli, Allah ka bashi. Wanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka ƙara mana lafiya. Allah ka raba mu da fatara da bashi da talauci. Allah ka tsare mu da kuncin rayuwa. Allah ka ji kan iyayenmu suka riga mu gidan gaskiya. Allah ka gafarta mana kurakuranmu. Matayen musulmi da ke da juna biyu, Allah ka sauke su lafiya. Waɗanda suka haihu, Allah ka ba su ikon tarbiyyar 'ya'yansu. Waɗanda suka nemi haihuwa ba su samu ba, Allah ka ba su. Allah ka samu gama da duniya lafiya. Allah ka yaye mana kurakuranmu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. Allah ya yarda da mu. Assalamu alaikum.